بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau 7 ga Jimadal Ukhra, 1445 a hijira, 20 ga watan 12, 2023, a nan anguwar Tudun Wada Yamma, ƙarƙashin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, assasawar Sheikh Ismail Idris, Allah ya masa rahama, kuma a masallacin marigaya Alhaji Abubakar Kawundo da marigayi Alhaji Manga. Su ma muna roƙon Allah ya yafe musu kurakuransu, Allah ya nawar kaburburansu, Allah ya taimaki shugabanmu na kasa a Sheikh Muhammadu Sani Yahaya Jingir da sauran malamai masu taimakamar shugaban majalisar malamai ta jihar Gombe a Sheikh Hamza Adam Abdulhamid da sauran jagororin wannan ƙungiya, muna roƙon Allah ya dafa musu. Muna nan a cikin littafin Tahdhibu Targhibi wa Targhib na Ibn al-Munzir, shafi na 230, hadisi na 414. Malam ya ce: at-targhibu fi ramy fi sabilillahi wa ta'allumihi wa tarhibu min tarkihi ba'da ta'allumihi ragbatan anhu. Wannan babi zai mana magana akan at-targhibu fi ramy, kwadaitarwa mutum ya koyi kifiya, ma'ana harbi da kifiya, amma fa ba dan ya kashe wani ba, ba dan yayi sata ba, ba dan yayi fashi ba, ba dan yayi zalunci ba, fi sabilillahi, ya koya don addinin Allah. Wa ta'allumihi, da kuma falalan mutum ya je ya koya, ma'ana ya je ya iya, yayi training ya koya. Sannan wa tarhibu min tarkihi ba'da ta'allumihi, annan babin zai magana akan tsoritarwa mutum ya koyi harbi kuma yayi sakaci ya dena, amma ragbatan anhu, saboda kyamar abun, ya ɗauki abun ba komi ba ne. Ana in ka iya ka ci gaba da training kenan, don daman kayi ne don bawa addinin Allah kariya. An Uqbata bin Amir radiyallahu anhu qala: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول وهو على المنبر: وأعدوا لهم ما استطعتم من قوة، ألا إن القوة الرمي، ألا إن القوة الرمي، ألا إن القوة الرمي. Uqbatu ibn Amir, Allah ya kara masa yarda, ya ce na ji manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, yana faɗa yana kan mambari: Wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwa, ku musu tattali da tanadi da shiri duk abin da za ku iya na karin ƙarfi. Ba a tambaye shi ba sai ce: ala innal quwwatar rammi, ƙarfin nan shine ku iya kifiya, ku iya saiti, ku iya harbi. Ala innal quwwatar rammi, ala innal quwwatar rammi, ma'ana mutum ya iya riƙe makami. Ka san idan ka riƙe makamin baka iya ba sai a samu matsala, ko ba haka ba? Idan baka iya harbi ba sai ka je ka harbi inda ba nan aka ce ka harba ba, ko ka soki inda ba nan aka ce ka soka ba, ko ka jefa waɗanda ba su aka ce ka jefa wa bom ba. Kaga duk wannan yana iya faruwa. To ala innal quwwatar ram. Kuma shi musulmi ba a ce ya koyi makami don ya cutar da kowa ba, daga bawa addinin Allah kariya sai kare kansa kawai, don ba a yadda wani ya zo zai taɓa ka ka kwanta ba. An gane? Shikenan a zo a ta muku ta'addanci kuna kwance, a to wannan ba ku zama masu shaja'a ba kenan. Musulunci bai yadda da wannan ba. Wannan hadisi Muslim ya ruwaito, hadisi na 1917, Abu Dawuda hadisi na 2514, Ibn Majah hadisi na 2813. Wa anhu radiyallahu anhu qala: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: إن الله يدخل بالسهم الواحد ثلاثة نفر الجنة، صانعه يحتسب في صنعته الخير، والرامي بي ومنبله، وارموا واركبوا، وأن ترموا أحب إلي من أن تركبوا. ومن ترك الرمي بعد ما علمه رغبة عنه فإنها نعمة تركها أو قال كفرها. Har yanzu daga Uqbatu bin Amir, yaddar Allah ta ƙara tabbata a kan shi, ya ce na ji manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yana cewa inna Allah yudkhilu bis-sahmil wahidi, da kifiya ɗaya Allah yana shigarwa aljanna thalathata nafarin aljanna, ma'ana mutum dalilin kifiya ɗaya mutum uku suke shiga aljanna. Sani'ahu, wanda ya ƙera kifiyar, yahtasibu bi san'atihi alkhaira, amma yana neman lada da alheri a zuciyarsa ya aikata abu, ba wanda ya shirya addasa ya aje don ya sari 'ya'yan mutane, don ya yi fashi, don ya cutar da mutane ba, a'a, alkhaira, ko dai kare kanshi ko kuma taimakon addini. Wannan da wannan kaga shi kera shi zai iya samun aljanna da wannan. Warramiya bihi, da wanda ya seti ya yi harbi lokacin da aka kawo musulunci hari. Wa mumbilahu, da mai miƙowa. Yi wannan ana yi kifiya bana, in wannan ya harbi sai wannan sai sake da mai miko masan yana harbawa, ki wannan yana mikowa yana harbawa, dukansu uku kuwa zai shiga aljanna. Warmu warkabu, ku yi harbi, ku iya harbi, ku iya hawa abun hawa, ma'ana ku yi tasarrufi na raƙumi ko jaki ko doki ko mota ko jirgin saman da ake yaƙi da shi. Wa an tarmu ahabbu ilayya min an tarkabu, ma'ana kuma ku koyi iya harbin, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, shi ya fi soyuwa a gare ni fiye da iya hawa. Ma'ana wanda ya iya harbi shine babba. Waman taraka ramya, duk wanda ya bar harbi, ba'da ma alimahu, bayan ya koya ya iya, ragbatan anhu, ya kyamaci abun yayi sakaci ya manta, fa innaha ni'matun tarakaha, wata ni'ima Allah ya masa ya jefar da ita, aw qala kafaraha, ya butulce mata bai kula wannan ni'ima ba. Mun gane ko? Wannan hadisi Abu Dauda ya ruwaito, hadisi na 2513. Wal lafzu lahu wa Tirmidhi, shi kuma hadisi na 1637. Wan Nasa'i, shi kuma hadisi na 222 zuwa 223 a juz'i na 6. Wal Hakim, shi kuma juz'i na 2 hadisi na 95. Wa qala sahihul isnad. Wal Baihaqi fi Shu'ab al Iman, shi kuma hadisi na 4301. Ma'ana kenan dai ana nuna alkhairi wajen koyon harbi. Wa an Salamata bin al-Akwa radiyallahu anhu qala marra an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam ala qaumin yantadiluna فقال ارموا بني إسماعيل فإن أباكم كان راميا، ارموا وأنا معكم كوكما وأنا مع بني فلان. فأمسك أحد الفريقين بأيديهم، فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم ما لكم لا ترمون؟ قالوا كيف نرمي وأنت معهم؟ فقال النبي صلى الله عليه وسلم ارموا وأنا معكم كلكم. Wannan Salamata ibn al-Akwa wani sahabi ne mai gudun gaske a kafa. Ya ka samu sahabi mai gudunsa, tan dokuna ma sun zo sun yi barna suka tsere, amma da kafa ya kamo su. Ya ce marran nabiyu sallallahu alaihi wasallama ala qaumin, annabi ya zo wucewa ta wajen wasu mutane, yantadiluna, suna yin musabaka na kibiya, a gawa ya fi iya harbi, a sa gwafa ko wata bishiya a seta a yi harbi, a ƙara a yi harbi. In gane, wanda ya iya harbi yanzu aka daga iya yatsan nan sai ya harbe ta ita kaɗai. Wanda bai iya ba kuma, wani ko a irin lokacin da ake danko din na yarinta, har ya gama har ya zama babba, ko tsuntsu bai taba harbewa ba. Kaga wannan ai ba sai ce ana samun irin su ai. Wani kuma duk ran da aka je ya harbo hasbiya, kurciya, wane ne, amma wani kadangare ma ba ya ta gwadawa akan kadangaru suna wuce ba iya harbin komai. An gane? To Kenan ashe ana yin musabaka na koyon harbi. Idan za a yi musabakan koyon harbi, fama baluka bil musabaqatil qur'ani. Shi musabakar alqur'ani ma min babi aula. To da ya wuce, faqala irmu bani Isma'il. Ya manzo Allah ce banu Isma'il, ku yi harbi, fa inna abakum kana ramiya. Daman baban kuma ya iya harbi. Wani Isma'il ake nufi? Ma'ana Isma'il bin Ibrahim, Isma'il dan Annabi Ibrahim, Annabi Isma'il yake magana. Ma'ana abin da yake nufi, saboda ai Isma'il shine baban Larabawa, to yana nufin ya kira baba, amma yana nufin kakan kaka ne. Ma'ana Annabi Isma'il ya iya harbi, yana da seti, yana farauta, yana kaza. Irmu wa ana ma'a bani fulan, ku yi harbi amma ni ina tare da suwani. An gane cewa ina tare da suwani. Yanzu idan mutum ya zo shi aka kasa mutane kashi biyu. Yanzu ko masallacin nan nace daga nan yi haka santa, nan gefen jama'a, nan gefe a bar nan. Sai aka ce to za a yi musabaka ne. Sai na ce to ni ina tare da 'yan nan, to wataƙila nan ba za su ji daɗi ba, ko ba ka bane jama'a? To da manzon Allah ya ce banu fulan ku yi harbi, ni ina tare da ku, ina cikin ku, mana baya tare da wa'ancan kenan. An gane? Fa amsaka ahadul fariqaini bi aidihim, wa'anda yace baya cikin su sai suka kame hannayensu, ko kuma a'a ɗayan dai biyu dai sai suka daina harbi. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, sai annabi ya ce malakum la taru, me yasa ba za ku yi harbi ba? Qalu kaifa narmi wa anta ma'ahum, ya za ka shiga cikin su ko mu yi harbi? Sai aka ce ɗayan biyu ne yasa suka faɗi haka, ko dai saboda ladabi, kada a zo gefen da manzon Allah baya nan su ci. Ba an samu matsala ba a ce gefen manzon Allah sun faɗi kuma ku kuka ka da su. Saboda ladabi sai suka ci to su sun haƙura. Kaga ai mutum ɗaya baya musabaka. Ko kuma a'a, ya za a yi manzon Allah yana cikin su ba za su ci ba, ai daga nan ma mun san an kada mu, to mun daina. Duk dai abin ladabi ne, ina fata mun gane. To idan mutum abu ya faru da shi tsakanin shi da baban shi, duk wanda kaga an zo ana masa shari'a tsakaninsa da babansa, to ya ƙara laifi na biyu kenan. Kun gane ko? Naka ce ga wani malami ko ga sarki ko ga wani tajiri yana ma shari'a kai da babanka, to laifi na biyu kenan. Yanzu ka masa ɗaya, yanzu kuma ana muku shari'a a gane waye mai gaskiya, kai ne ko shi, to laifi na biyu kenan. An bayyanta jama'a? Kana da gaskiya, baka da gaskiya, kawai babanka ne da gaskiya, sai dai in addinin Allah aka taba. Amma kana da gaskiya, baka da gaskiya, babanka ne kawai da gaskiya. Na fata mun gane. Baya da gaskiya ka ce yayi haƙuri, kana da gaskiya ka ce yayi haƙuri. Amma in ta kai wa hanzo ya tsaya ana muku shari'a, to ka ƙara laifi na biyu kenan. Da haka Allah ya sauwake. To ko a gidanku ne, ga mamarku da 'ya'yanta, ga wannan, sai babanku ya ce ina tare da wa'yancan, ai kaga an samu matsala. To annabi ya ce yana tare da wa'yannan, sai suka kame hannunsu. To kada ku kuma ku yadda, yanzu kaga masifa ta shigo mana. Ya zo a gida, baba ya karo aure ko matansa biyu ko uku, wani ɗaki Allah ya ɗaga darajarsu, musamman ma uwar gida, suna samun kuɗi, suna kaza suna kaza. Ta kira su, in wani ya taimaki babanku, Allah ya isa ban yafe masa ba. Ba yana da kuɗin aure ba, inda ni zai ce wa mutunci. Ka ga za su lallabo su mata abu da daddare, su yi wa danginta, su yi kaza su yi kaza, amma ba za su yi babansu bai, mamansu ta hana su. To ba ta isa ba, wallahi tallahi ba ta isa ba. Ita ma tana ƙarƙashin waye ne? Tana ƙarƙashin babanku ne. Baban naku da aka ce in bai da aure ku za ku mar, In ya ce ɗaya bata isa ba, sai kun ƙaro. In ya ce biyu ba su isa ba, sai kun ƙaro. In ya ce uku ba su isa ba, sai kun cika mar huɗu. To har ya ƙaro, har a ziga kuwa yana wai ai yana da kuɗi da kar kumar komi. Wannan ba addini ba ne. Sai ka nisantar da mamarka. Wannan yanzu batun Allah ake yi, mama, ba batunki ba ne. Idan fa aka zagayo, duk wani wanda yake gidan nan to a ƙarƙashin baba yake. Ni kuma in ban mar abu ba, to sai Allah ya tambaye. Auren ma ni ya kamata in mar tun da ina da wadata.
Haka malam, sai a tambaye su yaran, su waye iyayen, su wane ne iyaye da aka ce a kyautata musu?
Madalla, sosai mako. Su waye ne iyayen da aka ce a kyautata musu? Baba ne da mama. To baban kuma shine shugaban mamar, ko ba shi ba ne jama'a? To wannan wajibi wajibi ne a kula da wannan sosai. Wani yana faruwa, ko kuma Allah ya fifita ka, yi mamarka ta zo ta ce baban ko ta bai da hali, lokacin sallah ko wani abun kyautatawa kar ka kuskura ka musu. Sauran matan wata hana ka nan kememen duniya ba za ka yi ba. Ba ki da kirki, wallahi tallahi ba ki da kirki. Su iyayensa ne, kuma matan waye? Babansa. Su iyayen shi ne. Mato kar ka in kuka musu ba ni ba ku wuta balbal. A wa kenan wuta balbalin a kefa kenan? Mun fahimta? To wayannan abubuwan mu je muna gyara su. Idan muka biye matan nan da kake gani, to haka kawai wata rana sai ka shigo mamarka ta kar ka sake mama su wance magana, kishiyar mamarka, wai me, wai ta harare ni. To kai ka zama mai sasantawa, ka shiga ka bata haƙuri, ka ciro da bata, ki yi haƙuri, ita ma wanda ka zaga ka bata, shikenan duk sai ce Allah ya ma albarka, sai ga kuma sun zo an sasanta. Amma in kai ma ka shiga kana namiji, to ina hankali anan jama'a? Babu hankali ana. Da haka Allah ya ganar da mu wannan. Na'am, faqala an-nabi sallallahu alaihi wa sallam, sai manzo Allah ya ce to ku yi ma'ana musabakan kifiya, ni ina tare da ku duka. Sai suka ci gaba dai. Wannan hadisin Bukhari ya ruwaito, hadisi na 2899. Wa an Abi Najih Amr bin Abasa radiyallahu anhu qala: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: من بلغ بسهم فله درجة في الجنة، فبلغت يومئذ 16 سهما. شي Abu Najih Amr bin Abasa, Allah ya kara masa yadda, ya ce na ji manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yana cewa: man balaga bi sahamin, wanda ya jifa da kifiya ta kai kan kafiri abokin gaban addinin Allah, fa huwa lahu darajatun fil janna, da wannan kifiya guda ɗaya zai samu daraja da ɗaukaka a gidan aljanna. Yace fa balagtu yawma idin 16 sahaman, ni kuma sai da na harba kifiya 16 duk sai da suka kwantar da kafirai. Ma'ana in guda ɗaya zai samu babbar daraja a gidan aljanna, kenan ya samu darajoji 16 a gidan aljanna. Wannan hadisin Imamun Nasa'i ya ruwaito, hadisi na 200 da ko kuma hadisi na 27, juz'i na 6. Wa an Ka'ab ibn Murra radiyallahu anhu qala: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: من رمى بسهم في سبيل الله كان كمن أعتق رقبة. Ka'ab ibn Murra, Allah ya kara masa yadda, ya ce manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi na ji ya ce: man rama bi sahamin fi sabilillah, wanda ya jefa da kifiya ɗaya dan Allah, kana kaman a'taqa raqaba, ladansa kaman wanda ya sayi bawa ya yanta. Ma'ana saboda girman lada ɗin, kaga kifiya guda ɗaya rakin mutum yayi. Ana so a nuna musulmai su koyi jarumta, kada mutane su zauna ba sa motsa jiki, ba sa ƙoƙari, da zauna har a zo a musu abin da ba shi ba ne. Har a wurin sallah sai da Allah ce: khudhu hidrakum fanfiru thubatin aw infiru jami'a. Musulmai ku zama akan shiri, kada ku kuskura ku zama kun san kuna abokan gaba, kuna tare da su kuma kuna kwanci. Kaga wannan ba daidai ba ne. To shi ya ce Dan za Allah ya ce duk wanda yayi wannan harbi da kifiya fi sabilillah kaman ya yanta bawa. Wannan hadisi Ibn Hibban ya ruwaito shi, hadisi na 4595 fi sahihihi, wa Ahmad, Imam Ahmad ma ya ruwaito hadisi na 235 ko zuwa 236 a juz'i na 4. Wa an Uqbah bin Amir radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam: man alima ar-ramya thumma tarakahu falaysa minna aw faqad asa. A wani riwaya aka ce faqad asa rabba ko faqad asani. Ma'ana duk wanda ya koyi harbi, ya koyi jifa da kifiya, thumma tarakahu, sai ya daina yi, falaysa minna, baya tare da mu. An gane? To falaysa minna ɗin nan suwa kenan? Na'am, baya tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da sahabbansa cikin mutanen da Allah ya musu ni'ima suka wullar da ni'imar, shine abin da ake nufi. Aw faqad asa, ko kuma yayi sako, ya saba ma Allah. Muslim ne ya ruwaito hadisi na 1919, Ibn Majah hadisi na 2814, illa annahu qala: man ta'allama ar-ramya thumma tarakahu faqad asani. Ana ya saba manzon Allah kenan. Kaga ya saba manzon Allah ba daidai ba ne. Kana in mutum ya koya, to ya ci gaba da riƙe wannan abin da ya koya. At-targhibu fil jihad fi sabilillahi ta'ala wama jaa fi fadli al-kalami fihi kalmi fihi wad-du'a inda as-saffi wal qitali. Wannan babi zai magana akan kwadaitarwa akan yin jihadi don ɗaukaka addinin Allah. In an ce jihadi, yaƙi na ciki, zuwa wa'azi na ciki, karantarwa na ciki, taimakawa addini na ciki, duka jihadi ne. Wama ja'a fi fadlil kalmi fihi, da kuma falalan ka je yaƙi ka ji ciwo, falalan ka je ɗaukaka addinin Allah ka ji ciwo. Waddu'a'i inda saffi, da kuma yin addu'a lokacin da aka shiga sahu za a fara yaƙi. Wal qitali, da kwadaitar da yin yaƙi din. Kaga an ce jihadi kuma aka ce alqital, saboda akwai bambanci tsakanin jihadi da qitalu. Bin an ce jihadi, wa'azi jihadi ne, zuwa mitin jihadi ne, duk taimakon addinin Allah jihadi ne. Amma an ce qitalu, sai an yi yaƙi shine ke zama qitalu. Jihadun ne amma alqital. Mun gane ko? Shi yasa zaka ji Qur'ani yana ta kiran jihadi: ya ayyuhan nabiyyu jahidil kufara wal munafiqina, jahidu fi sabilillahi bi amwalikum. Kaga ba sai dole sai an ɗauki kifiya an abin nan ba. Kuka je kuka yi wa'azi, kuka karantar da mutane, jihadi ne. Wajahidhum bihi jihadan kabira. Kaga da Qur'ani ne sai aka ce jihadi. Amma in kisa ne, ya qati faqatilu a immatal kufri, nan za a gwabza ta gaba da gaba kenan. An gane jama'a? Wa an Abi Hurairah radiyallahu an سئل رسول الله صلى الله عليه وسلم: أي العمل أفضل؟ قال: إيمان بالله ورسوله. قيل: ثم ماذا؟ قال: الجهاد في سبيل الله. قيل: ثم ماذا؟ قال: حج مبرور. Abu Huraira ya ce an tambayi manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ayyul amali afdal, aiki kaza aiki kaza wanne yafi? Qala: imanun billahi wa rasuli, farko ka samu aqida. Qila: thumma madha? Sai me? Qala: al jihadu fi sabilillah, sai ka tai ƙoƙari wajen ɗaukaka addinin Allah ko ina kana na. Qila: thumma madha? Sai me? Qala: hajjun mabrur, sai aikin hajji. Kaga jihadi sai da ya zo sannan aikin hajji ya zo, saboda muhimmancin bawa addinin musulunci gudunmawa. Wannan hadisin Bukhari ya ruwaito hadisi na 26, Muslim hadisi na 83, Tirmidhi hadisi na 1658, An-Nasa'i hadisi na 113 juz'i na 5. Wa an Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu qala: أتى رجل رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: أي الناس أفضل؟ قال: مؤمن يجاهد بنفسه وبماله في سبيل الله تعالى. قال: ثم من؟ قال: مؤمن في شعب من الشعاب يعبد الله ويدع الناس من شره. أبو سعيد الخدري الله يقال مسير ده ya ce ata rajulun Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wani mutum ya zo wajen manzon Allah. Faqala: ayyun nasi afdal? Yace ya manzon Allah, a cikin mutane kan wani mutum ne yafi?
Qala mu'minun yujahidu bi nafsihi wa bi malihi fi sabilillah. A samu mumini ya ba da kansa, ya ba da dukiyarsa fi sabilillah, yana taimakon addini da dukiyarsa kuma yana shiga yayi da kansa. Shine number 1. Qala summa man? Yace sai wa? Qala mu'minun summa mu'minun, sai mumini fi shi'abin min ash-shi'abi, a cikin wani dutse daga cikin duwatsu. Ya'budullaha, yana bautan Allah, wa yad'un nasa min sharrihi, mutane sharrinsa bai taba su ba, ma'ana bai cutar da kowa ba sai shi. An gane? Ma'ana in mutum ya ga zamansa a cikin al'umma matsala ne, sai ya koma can cikin jeji inda ba matsala, ya ci gaba da bautan Allah can shi kadai. Wannan hadisin Bukhari ya ruwaito, hadisi na 2786, Muslim ya ruwaito hadisi na 1888, Abu Dauda ya ruwaito hadisi na 2485, Tirmidhi ya ruwaito hadisi na 1660, Nasa'i ya ruwaito hadisi na 11 juz'i na 6, Hakim ya ruwaito hadisi na 71 juz'i na 2. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال مر رجل من أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم بشعب فيه عيينة من ماء عذبة فأعجبته فقال لو اعتزلت الناس فأقمت في هذا الشعب ولن أفعل حتى أستأذن رسول الله صلى الله عليه وسلم. فذكر ذلك لرسول الله صلى الله عليه وسلم فقال لا تفعل، فإن مقام أحدكم في سبيل الله تعالى أفضل من صلاته في بيته 70 عاما. ألا تحبون أن يغفر الله لكم ويدخلكم الجنة؟ اغزوا في سبيل الله، من قاتل في سبيل الله فواق ناقة وجبت له الجنة. أبو هريرة الله يقال masa yarda ya ce marra rajulun min ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wani mutum cikin abokan manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya wuce bi shi'abin, ga wani dutse ko wata hanya da ke tsakanin duwatsu, fihi uyainatun min ma'in, tasgiru ne na ain, akwai ɗan idon maɓulɓulan ruwa, abba ruwan mai daɗin sha. Fa'ajabathu, sai wannan ruwa ya birge shi. Faƙala law i'tazaltu nasa, kai ko in ƙaura in bar mutane a cikin gari ne, fa aqamtu fi hadha shi'ab, in zo in ci gaba da zama a wannan dutse. Amma walan af'ala hatta asta'zana rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, ba zan yi ba sai na ce ya manzon Allah ina neman izinin ka, ka yadda in koma na ga ruwa kaza kaza in ƙaura in koma can. Da ya dawo gida, fa zakara zalika li rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, sai ga manzon Allah nufinsa da abin da ya gani. Fa qala la taf'al, ya manzon Allah ya ce kada kai haka. Fa inna maqama ahadikum fi sabilillahi ta'ala, domin matsayin ɗayanku idan ya tafi wajen da yake aikin Allah, afdalu min salatihi fi baitihi 70 ama, ya fi sallar da zai shi kaɗai a gida na shekara 70. Ma'ana a nan ana nuna muhimmancin gwagwarmaya don addinin Allah ya ci gaba. Gane jama'a? Ai ya ce zai a bar cikin mutane don ya ci gaba da bautan Allah kuma ya zama bai cutar da kowa ba. Amma sai manzon Allah nuna masa a'a, akwai wajen da ake da bukatan ka zama kai kaɗai, akwai wajen da ake bukatan ka yi mu'amala da jama'a. An ce al-mu'minu alladhi yukhalitu an-nas wa yasbiru ala adahum khairun mimman la yukhalituhum wa la yasbiru ala adahum. Muminin da yake zuwa cikin mutane, wannan ya cutar da shi, wannan ya tsakale shi, wannan abin nan yayi haƙuri a ci gaba da tafiya, to shi yafi alheri akan wanda ya ce kai cutar wannan yayi yawa, bari in koma gefe ba sai wani ya cutar da ni ba. Gane? Ai ba wanda yake son cutarwa, amma a yi mukalaɗa ne ana cutar da kai ɗin, girma da lada kake samu. Ashaddun nasu albala anil anbiya thumma al-amsalu fal amsal. Wanda yafi kowa samun jaraba ba annabawa ba ne? To kowa gwargwadon addininsa gwargwadon jaraba da zai samu. Ai an gane, in baka da addini wa zai kula ka? Ba mai kula ka. Gwargwadon inda ka riƙe addini gwargwadon samun jarrabawa da za ka yi jama'a. Mun fahimta? Amma kuma jarrabawan akwai lada a ciki.
Ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum? Shin ba kwa so Allah ya gafarta muku? Ma'ana an kawo wata irin kalma ne a tsakiya. Wa yudkhilukumul janna, ya shigar da ku aljanna. In kuna son Allah ya gafarta muku, ma'ana in kuna so ku shiga aljanna, ughzu fi sabilillah, ku je ku yi yaƙi dan addinin Allah. Man qatala fi sabilillahi fuwaka naqatin, duk wanda ya yaƙi fi sabilillahi gwargwadon mai tatsan raƙuma ya gama. Mun faɗa a wancan satin abin da ake nufi ko? Gwargwadon jan da ake kafin hannu ya dawo na tatsan nono ɗaya kenan. Wasu suka ce a gwargwadon daga fara tatsan nonon zuwa a ƙarisa. Wasu suka ce a gwargwadon ka tatsa zuwa gobe ko an jima a sake tatsa. Ma'ana da duk lokacin ba mai yawa ba ne. In mutum ya yaƙi gwargwadon wannan, wajabat lahul janna, aljanna ta zama wajibi a kansa, ma'ana zai shiga aljanna. Jama'a, jihadi babban abu ne fa. Me yasa ake cewa jihadi babban abu ne? Saboda harka inda za a mutu fa. Ba wanda yake son mutuwa jama'a, ko akwai? Ba wanda yake son ya mutu. Kowa in ya juya sai ce a ina magani, baya so ya mutu. Kuma duk wanda ka zo ka masa maganan rayuwa zai yi, to ya fi jin daɗi. Wani bawan Allah aka samu wani saɓani da mutanen Ahlus Sunna a wani gari, aka ɗanyi wasu abubuwa, sai har aka kai ga fada, aka yi kaza, wa'annan su faɗa, mu mu faɗa, aka abun nan. To can kin maganganunsa da ya tashi bayan ya yi yabo, ya yi jawabi, sai ya ce to kuma muna fatan Allah ya sa dukkanmu nan mu mutu mu bar sarki. Sarki ce maimaita wannan magana da kamar Allah ya maka albarka. Kuma ya tsufa tukufa. Ya ce wannan yana da hankali. Shin wannan addu'a za ta canza kaddara? Amma sai da ya ji daɗi a zuciyar shi. Yanzu duk marar lafiyan da ina masa cewa zai warke da yawa an samu sauƙi, sai ya ji daɗi a zuciyarsa fiye da wanda ka ce a shi kenan kai kan wani ni kan mun yi ban kwana, ina ga kafin da dawo gobe ma zuwa in same ka. Ko ba ka ba ne jama'a? To kaga ana samun gidadawan likitoci ai. Kai kan fa kaza kawai. Kaga ai likita fa kamar malami yake. An ce da likita da malami tafiyar su ɗaya ne. Idan baka yi haƙuri da malami ba, sai ka je ka yi haƙuri da cutar jahilci. In baka yi haƙuri da likita ba, sai ka je ka ci gaba da zama da cutar ka. Ko ba ka ba ne jama'a? To wani, Allah ya ji kansa, wani malaminmu ba shi da lafiya, aka kai shi wani asibiti. Amma na yi mamakin wannan abu. Eh, ga yana kwance, ya likitan yake ga wanda ya kawo shi ca wannan fa kawai ku tattara ku mai da shi gida, ba zai tashi ba. Yake na a gama, likita ya tafi. Yawancin da yake ta to yanzu malam ina ga za mu koma gida. Ya ce a mu koma mu mutu. A karɓa kalla ai kaza. Ya ce duk abin da kuke faɗa a kunne na ina ji ai. Kaga ba a yi hikima a nan ba. Ya za ka zo ka ga mutum wannan? To Allah ya sauwake, Allah ya sa a gane wannan. Kuma rai ai ba a hannun kowa yake ba ko? An sha wanda ake zaton zai mutu sai kuma ya miƙe. Nawa mala aka yi? Wani kam iya cuta shi ma ya ɗebe tsammani, masu jinya sun ɗebe tsammani, sai ya fito. An sha a zo a ce an yi rasuwa, wa ya rasu? Sai a ce wanda yake jinyan mamacin ya rasu, shi kuma mamacin yana nan. Wannan an sha yi. To kaga ashe duk ba a nan take ba. Kawai shi dai wanda yake jinya sai ana zaton zai mutu. To ba jinya ne kada take sa mutu ya mutu ba. Lafiya kalau ma ana mutuwa. Fata dai Allah ya sa mu cika da imani. Wannan hadisin Tirmidhi ya ruwaito shi, hadisi na 1650. Wa qala hadithun hasan. Hakim ma ya ruwaito hadisi na 68 juz'i na biyu. Wa sahahahu wa wafaqahu adh-Dhahabi wa rawahu Ahmad, hadisi na 524 a juz'i na biyu. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qila ya Rasulullah ma ya'dilu al-jihad fi sabilillah? Qala la tastati'una. Fa'adu alayhi marratayn aw thalathan, kull dhalika yaqulu la tastati'una. ثم قال مثل المجاهد في سبيل الله كمثل الصائم القائم القانت بآيات الله.
La yafturu min salatin wala siyamin hatta yarji al mujahidu fi sabilillah. Abu Hurairah, Allah ya kara masa yarda, ya ce an cewa manzon Allah tsira da amincin Allah sabbata a gare shi, ya manzon Allah, ma ya adilu jihad fi sabilillah? Gaya mana, karantar da mu, sanar da mu meye ne yake matsayin su daidai da jan da ya jihadi. Qala la tastati'unahu, in na gaya muku ma ba za ku iya ba. Ma'ana abin da zai sa ka yi daidai da mai jihadi, to an gaya ma ba za ka iya ba. Fa'adu alaihi marrataini aw salasan, suka sake tambaya manzon Allah, a gaya mana me yake daidai da jihadi sau biyu ko sau uku. Kullu zalika yaqulu la tastati'una. In sun faɗa manzon Allah mai mata nace fa ba za ku iya ba. Sun makala sai ya ce masalul mujahidi fi sabilillah, misalin wanda ya fita jihadi, ka masalis sa'imil qa'imil qaniti bi ayatillahi. Misalin wanda ya fita jihadi shine misalin wanda kullun yana azumi, kullun yana kwana a tsaye yana karanta ayoyin Allah, yana nafila. La yafturu min salatin wala siyamin, baya ajiye sallah, baya ajiye azumi, da rana ini azumi, da daddare kwana sallah. Hatta yarji almujahidu fi sabila, har wanda ya fita jihadi ya dawo. In ya dawo to kun yi daidai. Jama'a, to wa zai iya wannan? Akwai wanda yanzu a tafi, wani ya tafi zai jihadi ya wata guda, kai kuma ka kama azumi wata guda, kuma kullum sai ka kwana kana sallah. Ba sai ka nemi cewa ya dawo daga sati ba, ya isa haka. To jihadi babban abu ne. Wannan hadisi Bukhari ya ruwaito, hadisi na 2787. Muslim ya ruwaito hadisi na 1878 da lafazinsa. Wa anhu radiyallahu an anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama qala, afwan, nan saboda wasu fassara masalul mujahidi fi sabilillah ka masalis sa'imi, misalin wanda yake azumi kullum, alqa'imi wanda yake tsayuwan dare, alqaniti ma'ana mai yi wa Allah da'a kuma yana karanta ayoyin Allah, an gane ko kuma mai biyayya wa dokokin Allah, ba abin da yake taka kuma na dokar Allah. Mun gane ma'ana? Ƙarin bayani ne wannan. Manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce inna fil jannati mi'ata daraja. Aljanna tana da daraja ɗaya, biyu, uku har 100, kuma tsakanin kowace daraja da kowace daraja kamar faɗin sama da ƙasa. A'addaha Allahu lil mujahidin fi sabilillah. Wa'annan darajoji duk dan masu jihadi Allah ya tanada ta. Ma baina darajataini, tsakanin daraja da daraja, kama baina sama'i wal ard, kaman nisan tafiyan tsakanin sama da ƙasa. Amma duk wanda yake fita don ɗaukaka addinin Allah, in dai don Allah ya fita, to ya samu wa'annan darajoji. Allah ka ba mu. Wannan hadisi Bukhari ya ruwaito, hadisi na 2790 daidai. Wa an Abi Sa'id radiyallahu an anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama qala man radiya billahi rabban wa bil islam dinan wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wa sallama rasulan wajabat lahu al jannah. فعجب لها أبو سعيد فقال أعدها علي يا رسول الله، فأعادها عليه ثم قال وأخرى يرفع الله بها للعبد 100 درجة في الجنة، ما بين كل درجتين كما بين السماء والأرض. قال وما هي يا رسول الله؟ قال الجهاد في سبيل الله. أبو سعيد الله قال masa yadda ya ce manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce man radiya billahi rabba, duk wanda ya da Allah ne ubangijinsa, wa bil Islami dina, ya yadda musulunci ne addini shi, wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wa sallama rasula, ya yadda annabi Muhammadu ne manzon shi, wajabat lahul janna, dan aljanna ne shi. Allah mun yadda da wannan, ka ba mu aljanna. Fa'ajiba laha Abu Sa'id, sai Abu Sa'id yayi mamaki, in dai wannan ne ka ai mai sauƙi ne. Fa qala a'idha alayya ya rasula, maimaita mun ko ban ji da kyau ba ne. Fa a'adaha alayhi, sai manzon Allah ya maimaita ma. Summa qala, sai annabi ya ce saurara, ba wannan ba ma, wa ukra, ɗayar kuma, yarfa'u Allahu biha lil abdi mi'ata darajatin fil janna, ita kuma ita ɗaya rak Allah zai daga darajanka bayan wa'incan sun shigar da kai aljanna, ita kuma za ta daga ma daraja 100. Ma baina kulli darajataini, tsakanin kowace daraja da daraja, kama baina sama'i wal ard.
Qala wa ma hiya ya Rasulullah? Yace mecece ya manzon Allah? Qala al jihadu fi sabilillah, fita dan yi wa addinin Allah hidima. Mun gane ko jama'a? To Allah ya mana baiwa da wannan. Wannan hadisi Muslim ne ya ruwaito, hadisi na 1884. Imamun Nasa'i ya ruwaito hadisi na 19 a juz'i na 6. Wa an Abi Hurairah radiyallahu an عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: ثلاثة حق على الله عونهم: المجاهد في سبيل الله، والمكاتب الذي يريد الأداء، والناكح الذي يريد العفاف. Abu Hurairah, Allah ya kara masa yadda, ya ce daga Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce: salasatun, wasu nau'in jama'a uku, haqqun ala Allah aunuhum, Allah ya ce na ɗora wa kaina sai na taimake su. Jama'a, in Tinubu ya kira ka ya ce zan taimake ka, ya kaga? Wani farfesa muna magana da shi, ya ce wani abu ya faru, ka gane shi in Allah zai abunsa, za a ba da wani mukami, kamen kowa ya rubuto wannan wanda ya masa waye minista kaza, wannan sarki kaza, kowa ya kai amar wannan alfarma. Ya dudduba dudduba, sai mutum ɗaya shi ko ba kowa. Iya abin da kawai shi kenan, shi ba kowa. To sai shugaban ƙasa ya ce Obasanjo ne wannan abu. Ya ce sai Obasanjo sai ya rubuta ya ce to ni kuma ni na masa, eh, ni kuma ni ne karantar shi, kuma shi ya samu. Eh, to shugaban ƙasa ya maka, akwai kuma wani abin da ya rage? Dama shi ne mai bayarwa, to kuma ya ma akwai abin da ya rage? Kaga ba abin da ya rage. To Allah ya ce mutum uku ni in ji Allah zan taimake su, haƙƙi ne a kaina, na ɗora wa kaina zan taimake su. Kai, wannan taimakon girmansa ya kai inda ya kai. To mutum uku ne za ka ji su. Ɗaya, almujahidu fi sabilillah, duk wanda ya fita harkan addinin Allah kuma dan Allah, ba riya ba, ba jiji da kai ba, dan a ce yana zuwa ba, dan a ce ya iya ba, dan a ce yana da ƙoƙari ba, lillah dai don Allah yi, to Allah ya ce ni zan taimake shi, in ji Allah. Na biyu, wal mukatabu alladhi yuridu al ada, bawa yana son yayi ibada, sai zai tafi kaza, a ce zo kai kaza, sai mai gidansa ya ce in kana so ka samu yanci ka je ka ci gaba da addini, sai ka kawo min miliyan 10 ka fanshi kanka. To Allah ya ce ni na ɗora wa kaina zan ba shi miliyan 10 ya fanshi kanshi. Yanzu kamar kai ne kana wani aikin da nan ne hanyar abincinka, a hana ka addininka sakat, ya ka gaya wa Allah, ya Allah, ni kan ka canja min wani abu man wanda ya fi wannan wanda zan yi addini na dan Allah kai, to Allah zai canza ma. Na uku, wannan kihu alladhi yuridu al-afaf, wanda ya aure tsakaninsa da Allah kame mutuncinsa ne ya sa shi ya auren. Ba dan duk abokaina sun yi ana ce mun baba na kotalo ba, ba dan ana mun gori ba, ni ma na yi auren na huta gori, shikenan ka huta gori na iyala danka kenan. Ba dan birgewa ba, ba dan alfahari ba, ba dan takama ba, ba dan na isa ba, ba dan komi ba. Zamani ya rikice ya zama inda ya zama, ce bari ya aure shi ma ya kare mutuncinsa. In ya yi wannan sai Allah ya taimake shi. Allah ya ce ni zan taimake shi, ko bai da kuɗi, ko bai da kaza, ko bai da kaza, Allah zai masa buɗi. Bayan ya auren zai ci gaba da samun buɗi. Kai, rahamar Allah ma abin da zai baka mamaki, mafi rinjaye sai mutum ya yi aure yake samun buɗi. In dai gauro ne ka je ka gansu, banda fama da wahala ba abin da su shi bai da daraja a gidansu ma, bai da mutunci. Mai rashin mutuncinsa? Kaga saboda mutuwan zuciyan gauraye ba sa iya sayan kular da za a sa musu abinci, ba za su iya ba. Za ka ga mutum ya zo da abokinsa sun sha gaye, hula ta ji ƙaro, guga kamar zai yanka rake, amma yawar baba wallahi wa ka sai ba ɗeko mana tuwo. To nan ne za ka ga yawa.
Ya gan shi da tuwo a leda, miya a kofi, an kare na ya fito. Baba a tsatsaye ne, ka san gaba ɗaya na shiga mum ɗin ne, na ga tana sallah kawai na kan fato mana, kuma bai da kwanon cin abinci. Kaga babu gauro da kake gani ba yanzu lokacin sanyi ba, to ba sa iya sayan man shafawa. Yana da windo, in yi haka daga mamarsa ta shiga ban ɗaki ko ta shiga kicin, in ya je ga hannunsu da iya kan fato mai, in yi haka yi sai ɗaki, sai je abin nan. Ta zo, wa ya shafa mun mai? Ya zo ta zari ido yana kannansa faɗa, ya gansu suna wasa da mai, alhali shine mai kamfata. Wannan gaskiya nake ga muku, mafi rinjayen su haka suke. Ga makara a sallan asubahi, mafi rinjayen su 'yan makara a sallan asubahi ne. Ga kaza, ga ba bacci cikin dare, a daki can, a murguɗa can, a dawo can, babu kuɗi ya ƙi samuwa. To kai aure ka ga yadda kuɗi zai shigo ba. Kuma daga mutum ya yi aure za ka ga ya hankali. Mutum ya ta samun kuɗi, gauron ka bashi 5,000 yanzu yana fita sai ya iya hawa a caɓan 500, dawa 500, ya je so naman 1,000 saboda ya iya gashi. Ba abin da ya dame shi. Ma yau in yana da mata ka bashi 5,000, akwai lissafi a ciki. Kuma nan ne zai fara tunanin yayi gida, nan ne zai fara tunanin kaza, yanzu wata tana da juna biyu ya zaba na. Amma wancan ba lissafi, duk abin su kawai a wargaje suke tafiya kawai, abin da ya dame su kawai. Amma da zarar mutum ya yi aure, to tunani yakan zo masa, hankali kan zo masa, sanin ya kamata yakan zo mishi, sai ga yana duba abin da zai yi, sai ga tafiyansa harkokinsa daban-daban. Isa ina gaya mana, duk wanda ya aure, ko uwa ɗaya uba ɗaya aka haife ka da mutum, ba wai kaga ƙarshen abokantaka kenan ko? To in aka yi aure, in kai saɓani da matarka, kar ka gaya mar. Dan ƙarshe tun da shi ba hankali ne sosai da shi ba, zai ce ta rena ka ne, sake ta kawai. Yi bai san darajar mace ba, su kan sake ta kawai, rena ka ta yi. Amma mai aure in ga zai ce, kai na kama mai sauƙi ne, baka san zaman da ba ta mu ba, ni da ita cakwame ni, ta jijjiga ni, ko na fita na batta. To sai ka ji kai kuma naka murguda ma baki ce, to wannan ta cakwame shi bai sake ba, to mai murguda baki fa? To sai ga ya kwantar ma da zuciya. Amma wancan rena ka ta yi, ma'ana sake ta mu dawo zaure. Yi na fata kun gane. Da haka ka zan abokan shawaranka masu mata ne. Kar ka kuskura duk inda mutum, komin haddasa, komin ustazancinsa, komin ladancinsa, komin waye ɗin shi, bai da mata, ajiye shi tukunna. An gane ko? Na? A ina suke? Ka nuna mun guda ɗaya. Allah kiyaye. Ai abin ne sai a hankali ba. To an yi da su su yi aure malam, sun ki, sun ki, sun ki, sun ki, sun ki. Za ga wayonsu ne zai fidda su. Eh, haka suke faɗa. Malam, da aikin haji da aure ba kada ce mana lokaci, ba wani lokaci. In dai kana da abun yi ko ka samu lokaci. Walillahi ala nasi hijjul baiti man istata'a ilaihi sabila. Mutum yana da miliyoyin kuɗi suna kasuwa na tafiya, ka je maka ya ce wallahi Allah bai kira ni ba. Kana ji wannan gaskiya ne? Wa man kafara ne ko fa inna Allaha ganiyun anil alamin. To haka mutum ya cire kuɗi ya sayi mashin ɗin miliyan kuɗa, kasuwa na janna komi, ya sa wannan kayan gobe ya cire wannan ya abun nan. Kace ya aure, ce lokaci bai ba, ya zai dawo? Wal yasta'fifu alladhina la yajiduna kai hatta yughniyahumullahu min fadli. Allah ya ce waɗanda ba su samu aure ba su kame kansu kafin Allah ya ba su abun yi. To Allah ya baka abun yi. Wato matasan yanzu ne sun canza. Inda irin matasan da ne, ai da an sha mamaki, da an sha mamaki wallahi. Allah ya mutum yana cikin tafiya da na a tsoro da tasu kewaye shi, ce mu je kawai sai masallacin juma'a malam a daura mar. Yi haka ya kamata ana yi. Mada duk wanda ya kuskura yanzu da za a ga duk wanda ya kuskura a gan shi yana magana da wata, to kar a yi sati sai an daura musu aure.
Ya ko ya yi tafiya dawo sai ya gani ba. Shi kenan haka ya kamata yi. Wallahi wani malami a Lagos, ba ra'ayiwar haka muna da maturu yake gama wannan magana. Ya ce a Lagos ya je, wani ya tura shi ya je tambaya masa izinin zai fara magana da wata. Ya babu ya ce akarama kallah san da zuwa. To na dai yana son ta, eh shi kenan. To wane ya kira yayanta, da Allah ka je ka dan dubo mutane ta waje haka mana. Ya zo, to za ku yi shaida ne malam ya ka daura auren. Ce Alhaji ban gane in daura aure ba, ni fa tambayan izini ne zo. Ce akarama kallah kai wasa ne. Ce ku je ga iyayenta zan daura aurenta. Mu ka ya ce kar na shigo gidan nan in ji wata mata tana magana, suka koma rititi da su ma suka yi. Wallahi tallahi ya ce bai bar wajen nan ba sai da aka daura auren nan. To su biyu ne, sai ɗayan kuma ya ce to ina shi ai mai sauƙi ne. Ka ji wani duba mai sauƙi ne. Ya ce shi da ya je tambaya aka gama aka yi komi. Ya ce to abin mamaki bari wancan ɗin, ya ce sai matar shi wancan ɗin yana da mata wanda ya turo wannan, ya ce sai ta bugo tana kuka, mijinta munafiki ya cuce ta, haka kawai ɗaura ai bata sani ba. Ya ce bai san bata san ma ni da tambayar auren kuma ni da ɗaura auren ba, irin ta kawo ƙarar mijin ne. To shi wancan ya ce shi kuma da ya je gama komi aka ce a ba komi, shikenan sai ka zai ɗaura aure. Aka ɗaura auren, ya ce ina malam da motar ka zo, ya ce to ɗauke ta ka kai masa. Ya ce wallahi da ya tafi masa da ita. Dan karin nan. Eh, a sayin da za a yi.
Kuma suna caci a waya.
Ta.
Ya tashi je Lagos gidan su ganin ta, ta gan shi ya ganta.
Ta.
A ran da ya je wala rana aka ɗaura.
To kun ga duka ukun nan Lagos ne. Mutum ya kiyaye, wallahi ku kiyaye kanku akan harkar Lagos. Mutum ya kiyaye kansa da Lagos. Ta, na dai gaya muku. Yawa duk to duk shiriri tarka ta kare a Gombe, amma ka je Lagos to duk abin da ya same ka jinyo kanka. Na dai gaya muku wannan magana. To wannan hadisi Tirmidhi ya ruwaito hadisi na 1655 wa qala hadisun hasanun sahih. Ibn Majah ya ruwaito hadisi na 419, Hakim ya ruwaito hadisi na 160 juz'i na biyu, wa sahahahu wa wafaqahu adh-Dhahabi. Za mu yi matsaya a nan in Allah maɗaukacin sarki ya kai mu sati na sama za mu ci gaba. Ma'ana sati mai zuwa ba za mu yi karatu ba saboda muna wajen musabaka a Jos in Allah ya yarda. Sai Allah ya dawo da mu lafiya sati na gaba in Allah ya yarda za a ci gaba da karatu kamar yadda aka saba. Allah ya taimake mu.
Alhamdulillah, malam Allah saka da alheri. Allah ya ji kan mahaifa, Allah ya ƙara ma rayuwa albarka.
Amin.
Gaskiya malam muna da masu neman addu'o'i da yawa, kuma addu'o'i nan ne muna roƙo duk wata munasaba da aka samu a samu wayannan bayan Allah a ci ba wai yanar kaɗai ba.
To Allah ya biya buƙata.
Tafiyar da za ku yi duk muna roƙo a sanya su a cikin addu'a. Da duk iyayen da ke wannan guri gaskiya muna taimaka kowa da irin nasu buƙatu.
Gaskiya ne.
Ko dai babu a duniya mun san ana neman aljanna duk Allah ya ba mu.
Amin amin.
Allah sanya albarka. Wani bawan Allah ya ce aiki yake nema, wani kuma ya ce aure yake nema, wani ya ce ya saka abinsa ne a kasuwa, wani kuma fara wata sabuwar kasuwanci ne.
Allah ya bashi. Allah ya sa ya daraja. Allah ya sa albarka.
Sannan akwai wani bawan Allah kuma da yake neman wani matsayi.
Allah ya bashi albarka.
Insha Allah wannan wani aka same shi zai taimaki addinin shi.
To Allah ya tabbatar mana, Allah ya tabbatar. Amin amin.
Allah Ubangiji ya sa albarka. Allah ya
Amin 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 amin.
Wannan ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah. Allah ya ƙara ma rayuwa albarka, Allah ya saka da alheri.
Amin.
Wannan yana nema a yi min bayani akan halaccin cin abincin Kirsimeti da kuma yi taya su murna ga musulmi da yake hulɗa da su. Sannan wannan kuma ya ce ya yi abubuwa ya ce na kira ga kwamitin masallaci da su wakilta wani rinka lura da bashi na mutane. Insha Allah za a samu mataki a kan. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Gaskiya ne. Ina ga kaman abincin Kirsimeti nan ba sai mun ta tsawaita maganganu a kayi ba. Abincin Kirsimeti nan yawa dukkan shi ka cokam ka ɗauke shi ka ajiye shi a gefe kawai. Shi in an zo addini ana yin alwala'u wal bara ne. In an zo addini naku naku nawa nawa. An gane ba biki ake da addini ba. Yawa kowa ya addini shi, amma bai hana a yi mu'amala duk da za a yi mu'amala kowace iri ba. Amma kuɗi aka baka da kama kaza da rai, duk wannan wasu wayo ne. An fahimta?
Sai dai kawai in abin da ya shafi ma'aikata ne a wajen aiki, abin da ake bayarwa, akwai wanda za ka ga duk lokacin azumi ko lokacin laiha ko lokacin Kirsimeti za a ba wa kowa, musulmi da wanda ba musulmi ba, a azumi haka, a Kirsimeti haka. Wannan ko wata al'ada ce ta wurin aiki, wannan ba zai hana ka karɓa wannan, lafiya kalau. Amma duk abin da ya zama irin wannan ne, to harkan addini ba abin wasa ba ne. Ku daina sakaci ana ta kawo muku cewa a'a, in biskit ne, in waye ne, to dukka ajiye wa'annan layi. Yawwa, shi mu musulunci abin da muka sani, idin mu guda biyu ne. In dai murna ne na addini, idin sallan azumi, idin laiha, cikke nan babu da wani idi in ba wannan ba. Mun gane wannan, jama'a? Allah ya gane da mu.
Allah saka da alkhairi. Sai akwai Malam Alamin Abdullahi, ya ce rashin lafiya na shi zuwa wannan karatu.
Allah ya bashi lafiya, Allah ya yi masa.
Da ba su lafiya da
Allah ya yi mishi. Amin, amin.
Allah saka da alkhairi.
Amin, amin. Mun daga muhadara na kuma.
Eh, an daga nan.
Okay, ka faɗa?
Kuma sanarwa.
Okay, a to shi hanyar sallah kenan. Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Karamakallah. Cikin karatu da aka yi, farko farkon karatu, yi magana akan muhimmancin koyon harbi, kuma an faɗi falalarsa wanda ya don Allah. Misali, shi kibiya a wancan lokaci ake fi bayani a kanta. Yanzu kuma da babu a cika damuwa da ita ba, sai bindiga ko takobi, to su yaya matsayinsu yake?
Duk makami ne ai.
Na.
Amin, amin. Ok, muhadara da za mu yi yau mun daga ta sai gaba kaɗan in Allah ya yarda. Shine in Allah ya yarda, muna fata Allah ya kai mu lokacin. اللهم صل على سيدنا محمد وارحم محمدا وآل محمد كما صليت ورحمت وباركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Allah ka ƙara mana imani, Allah ka rufa mana asiri duniya da lahira, bukatun mu na alkhairi Allah ka biya mana, damuwa Allah ka tsare mu. Wayanda suke neman addu'o'in nan, wayanda suka ayyuka na alheri da suke nema, Allah ya biya musu buƙata. Wanda yake neman da tsari daga wata damuwa, Allah ka tsare shi. Mara lafiya Allah ya ba shi lafiya. Ubangiji ta Allah ka taimake mu duniya da lahira. Yan takarar mu da za a yi musabakan, Allah ka ba su gagaruman nasara. Ubangiji ta Allah ka taimake mu, ka ba mu iko mu yi fice. ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرة اعين واجعلنا للمتقين اماما. واخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.